Malamin ilimi kuma malami na faida.
Allah.
Ce faida kuma karatu ya ƙare. An gama Islam da iman da ihsan gaba ɗaya.
Yes.
Gode wa Allah ne ba mu waɗannan bayin Allah, muna tare da su kullum. Duk abin da ke da tsada a wurin Allah wanda ya raba ka da shi za ka cutu, sai Allah ya kawo maka shi arha saboda kar ka rabu da shi balle ka cutu.
Na'am.
Muna ganin ruwan sha shi ne rayuwa a rayuwar mutane, shi ne rayuwar addininsu. Amma Allah baya kawo shi da tsada ba kamar turare ba. Inda ruwan sha ya zama kamar turare a tsada, ai za mu hallaka. Sai Allah ya kawo ruwan sha arha saboda mu rayu, addinin mu ya rayu. Ko da yake ya kawo turare shi kuma don mu ji daɗi, amma ba don rayuwa ba. Alhamdulillah, mun gode wa ‘ya'yan Shehu Ibrahim da ‘ya'yan Shehu Tijjani. Allah bai shagaltar da su da wata siyasa ba wanda za ta ɗauke musu hankali su bar aikin iyayensu. Da wannan dattijo da muke tare da shi a nan yanzu, da shi wani minista ne a garinsu ko wani gwamna ne a garinsu, ai ba garin ku ba, a garinsu ba in ka je sai ka cika takardu kafin ka samu ganin sa. Amma gari arha a hannunmu, Allah ya bar mana shi, muna da su kuma ya Shehu duk gaba ɗaya haka suke da darajarsu da komai. Kuma ya Shehu Tijjani, alhamdulillah, mu gode wa Allah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ya ba mu rayuwarsu a cikin tare da rayuwarmu. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Mun gode wa Allah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wani muna da jikansa a nan gidanmu, ɗan ƴarsa sunansa Sheikh Rabi Tima.
Na'am.
Akwai kuma ƴar uwarsa sunansa Sheikh Maryam, ƴar uwar Sheikh Rabi ɗin. Zuwa gidanmu nan, domin Shehu ya samu nasara ya auri ƴarsa. Alhamdulillah, mun gode wa Allah kamar yadda ya auri ƴar ɗan uwansa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Gode wa Allah, alheri ya same mu, Allah ne yana son mu.
Alhamdulillah.
Allah yana son mu ɗan adam.
Alhamdulillah.
Musamman mu mutanen Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim.
Radiyallahu ta'ala.
Da farko tukuna saboda soyayyar Allah, Allah bai sa wani ƙato ya zama kakanmu ba. Sai wani annabi daga cikin annabawan annabi Adam.
Mm.
Ya zo shi ne kakanmu, ba wani mutum ne ya zama kakanmu. Annabin Allah ne kakanmu.
Mm.
A duniya ta gurɓace a hannun mutanen mabiya annabi Nuhu.
حق قدره ومقداره العظيم. نحمد الله تبارك وتعالى في هذه الأمسية الغالية التي جمعنا فيه ربنا تبارك وتعالى لنستغفره ونصلي على رسوله ونذكره ونختمه بالفاتحة وبجوهرة الكمال.
Sallallahu alaihi wasallam.
ذلك كله نعم من الله تبارك وتعالى رافية علينا، ونحن في رحاب ولي من أولياء الله تبارك وتعالى، ولا يدعو أحد بحاجة من أي حوائج الدنيا إلا وقضي إن شاء الله تعالى. الله تبارك وتعالى أن يحفظ لنا الشيخ طاهر بوشي وأن يحييه أعواما وأعواما حتى يستمر في العطاء لأهل الله تبارك وتعالى.
Amin. Amin.
نحن جئناكم لنزوركم في الله نيابة عن شيخكم وشيخنا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم.
Yes. Radiyallahu ta'ala anhu.
نرجو من الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا هذه الزيارة أمامكم، وندعو الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من الفائزين في الدنيا وفي الآخرة، ويجعلنا الله تبارك وتعالى من أهل الطريقة التجانية التي من ذاقها يسير سير الأبد يجني المعارف بفيض مدد. إخواني، لا أطيل عليكم لأن الشيخ جلسته طويلة، ولكن أقول لكم دائما أهلا وسهلا ومرحبا وناقة وجملا ومستناقا ولحما وميتا ورزقا جزبا. والسلام عليكم.
Wa alaikum salam. Yes. Alhamdulillah. Alhamdulillah, jawabin Sheikh Lamine Niass kenan yau Litinin 17 ga watan 1 shekara 2022.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sheikh Lamin, Sheikh Baba Lamin ya fara mana da godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, a zawiyar Maulana Sheikh Usman Bauchi. Sallallahu alaihi wasallam.
Yake cewa mun gode wa Allah da Allah ya tara mu a wannan yammaci mai albarka.
Yau Litinin kenan 17 ga watan 1 shekara 2021 a zawiyar Maulana Sheikh Usman Bauchi, inda ɗaya daga cikin 'ya'yan Sheikh Ibrahim Niass, wato Sheikh Baba Lamine Niass, ya kawo ziyara. Bayan ya gama majalisi ake wannan harrakawa na zikiri. Alhamdulillah, muna godiya wa Baba Lamin da kuma Maulana Sheikh Usman Bauchi.
رسول الله عليه سلام الله.